Su yi, to zai zama koma baya ne. Sanin Allah maɗaukakin sarki shine zai sa ka zauna lafiya in ka tashi kishiya wa matarka. Ka san wannan. Ba a zo a ɗaura ku wa'azin aure kullum mata su zauna lafiya, ku koya musu san waye Allah. In ta san Allah, shi ake bautawa shi shi kadai. In ta san Allah, sai ta ɗauki kishiya ‘yar uwanta ne. In ta san Allah, kai kuɗin sadakinka bai cika ba, sai ta cika maka. Me dalili? Saboda ta san Allah. In ta san Allah hakikanin sani, aka ce mata zai ƙara aure, sai ta ce ga ɗan yawa, sai ta ce ga ɗan dibil, a ƙara kuɗin fenti. Saboda me yasa? Ta riga ta san waye Allah. Shi ya ce a yi masna, a yi sula, a yi mene, a yi ruba. Sai ta ce ai ni ba ni so ka kasance baka cikin adilai a ranar tashin alkiyama. Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ai ya kamata in cika maka, a kawo yar uwa ta mu zauna tare. Me dalili? Saboda ta san Allah. Gidan da aka san Allah, dubi matan manzon Allah, mata tara ne a gidan, amma gida ne da aka san Allah, shi yasa babu hayaniya a gidan. Me dalili? Saboda gida ne na ilimi, gida ne na tauhidi. Saboda haka baka da matsala. Uwar gida boka, amarya boka, ba su san Allah ba ne. In suka san Allah, lami lafiya, baka da matsala. Yarka ta san tauhidi, matarka ta san tauhidi, da ka kara aure ba hayaniya. Akwai wanda sun shekara 20 da matarsa, ran da zai kara aure, to in kai wasa a satin sai an dinga rako shi gida. Saboda me yasa? Ba a dasa mata tauhidi yadda ya dace ba. Idan ta sha tauhidi, to duk abin da ka zo da shi za ta karɓa, kaddara ne na Allah. Ta san a kaddaran ka akwai wa, akwai ƙarin aure, a kaddaran ka akwai mata huɗu, to sai ka yi haka ne, sai ka zauna lafiya da ita. Saboda haka kaga duk rigiman nan yana ƙarƙashin menene? Rashin sanin Allah, hakikanin waye Allah. Allah ya datar da mu. Saboda haka Imamul Allama Nasiru Sa'adi yana fada, yana cewa, yake cewa jami'ul anbiya, ya ce dukkanin annabawa, yad'una ila tauhidillahi subhanahu wa ta'ala, ya ce suna kira ne zuwa ga ɗayantakan Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu, akan bashi da abokin tarayya. Ya kamata ku sani, masu da'awa a yau, ba wani da'awa da ku ɗauka wanda zai gina al'umma irin ɗaya, irin mene, irin abin da ya shafi tauhidi. Mutane su san Allah, su san waye Allah. Shi yasa Imamul Allama Bakar bin Abi Zaid yake fara, yake cewa man waliya shay'an min umuril muslimin, ya ce dukkanin wanda aka wakilta masa wani abu daga cikin jagoranci na musulmai, sannan ya ajiye karantar da tauhidi a gefe, ko ya koma yake ganin karantar da tauhidi taratsi ne, tarawa kai abokan gaba ne, to babu shakka, ya ce wannan babu shakka ya hayinci Allah da manzansa. Saboda dukkanin annaba sun karar da rayuwarsu wajen kiran mutane da zuwa ga mene? A bauta wa Allah shi ɗaya. Wannan shine mafi girman al'amari. Kar ka zo ka zauna kana faɗan siffofin mata da ya kamata samaruka su je su aura. Ka zo ka zauna mata ba su san Allah ba, ka ta gaya musu maganin mata da tsumi, alhalin baka gaya musu siffofin Allah da ya kamata su sani ba. Mata tauhidi suke bukatan a karantar da su. Koya musu ya kamata a yi su guji tsubbace-tsubbace. Koya musu ya kamata a yi su san da wasu malamai da su yi me, da su yi mu'amala. Koya musu ya kamata a yi su fahimci dan kin ce kina musulma, ke Ahlus sunna ne, ke matar Ahlus sunna ne ko matar yar izala ce, idan kin je wajen mace mai magani, mai aljanu, tana kiran aljanu ta ba da magani, to kin saba wa Allah. Ba a karɓan magani a wajen mai ba da aljanu, mai ba da magani da aljanu. Ko da sai ya yi sallah na fila raka'a biyu kira aljanu, ba a karɓan magani a wajensa. Kamar yadda baya cikin aqidan mu, ba karantarwar musulunci ba ne a samu mai magani Kirista yana cire aljanu ka kai ɗanka wajen. Wannan ba karantarwar musulunci ba ne. Sai an koya wa mata wannan. Sai kuma malamai sun tashi sun koya musu. Idan sun raba su da malaman tsubbu, Tana da jinnu a yau, an ɗauke ta an kai ta wajen wata mai jinnu. To dai na samu sauƙi, ita ma kanta majinyaciya ne, magani ya kamata a mata. Ga asar ya tabbata, man ja'ala al-humuma hamman wahidan hamman mi'at. Dukkanin wanda damuwa ta same shi, sai ya ɗauki damuwarsa ya tafi da ita ta fuskar da ya dace, to Allah zai bai masa gurbin damuwarsa. Wa man tasha'abat bihi al-ahwal min humumi dunya, duk wanda ya samu damuwa, baki da lafiya, jinnu sun taba ki, ko jinnu sun taba ta, ko jinnu sun taba ƴaƴanta, ko mayu sun buge miki yarinya, ko mayu sun buge ta, sai ta je ta kama mata mace mai aljanu, kika je kika ɗauko ɗan bori, sai ya yi sama da jan bujansa tukunna ya falo ya baki magani. To ki sani, wa man tasha'abat bihi al-ahwal min humumi dunya, duk wanda ya je kama wani hanya, ya bi hanyar da bai dace ba wajen neman magani, lan yubali Allahu fi ayi audiyati halaka. Allah ba ruwansa wani kwazazzabo kika je kika mutu. Allah ba ruwansa da wannan. Za ka mutu ka je ka tarar da Allah. Saboda haka wajibi ne malaman Ahlus sunna su tashi su karantar, su raba mutane da bokaye, su ji tsoron Allah, su daina sirka ba da magani da bokanci, su daina sirka ba da magani da bokanci, su ji tsoron Allah, su daina shiga rigar rukuya da bokanci. Ar-ruqya shar'iyya a musulunci, idan mutum ba faɗuwa yake ba, ba abin da ya kai ka da taba jikin matan mutum. Ka yi addu'a a cikin ruwanka ka fesa mata ta tashi. Ka je kana ta dankwalan matan mutane, yar mutane, wai kana rukuya, fasiki ne kai. Yawa. Saboda haka dole ne mu koma kan karantarwar musulunci yadda musulunci ya karantar da mu, sai mu zauna lafiya, sai mu zauna lafiya. Saboda haka da'awa ta musulunci, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Fawzan Al-Fawzan yana fada, ya ce as-saqafa, ya ce wayewa ta sanin civilization na duniya, civilization kuke cewa ko haka za? Yawa, sanin civilization na duniya, ya zamo kana da wayewa, ka san me kake yi. Yace shine mutum ya kasance yana da masaniya, al-ma'rifatu sahiha bi tauhidillahi subhanahu wa ta'ala, ya zamo kana da cikakken masaniya akan sanin wane ne Allah. Ba kawai dan ka zo an koya maka usulul salasa, aina Allah, Allahu fi sama'i, rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani bi ni'amihi, kun tashi a makaranta shikenan ka ce ka iya tauhidi ba. A'a, ka iya bakin tauhidi ne, ka san baki na me na tauhidi, amma ka san me ake kira da suna tauhidi? Ka san me ake kira da suna tauhidi? Haqqullahi alal ibad, hakkin Allah akan bayi ya yake? Hakkin Allah akan bayi ne ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta masa kar su masa shirka da komi. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, babu wani mala'ika makusanci da Allah yake bukatan hada shi da shi, ba wani annabi da Allah ya masa gata, khalili ne, ko kuma wato ainihin wanda Allah yake habibi ne, ko habibi ne a wajen Allah wanda Allah yake so ya hada shi da shi. To da wannan zai saka kenan in ka zo rantsuwa ba za ka ce wallahi dan Allah dan annabi ba. Ba a hada Allah da annabi a yayin rantsuwa. Saboda haka manzon Allah ya ce mana halafa bi ghairi llahi faqad ashraka. Duk wanda ya rantsuwa da wani, wannan bakin yana nan a bakinka. Lokacin da mabaraci ya tsaya a gabanka ya ce ka bani dan Allah dan annabi, ka gyara masa, bai san Allah ba. Ba a tambayan Allah da annabi a waje guda. Allah shi kaɗai. Wani manzon Allah suka yi kan manzon Allah a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya sauko ya ce qul ya Muhammad, ya ce ka ce ya Muhammad, ya ce me zan ce ya Jibril? Shi ma bai sani ba, sai an gaya masa. A nan ka fahimci wani karatu?
Manzon Allah bai sani ba, Allah bai gaya masa ba. Ya ce, "Kul ya Muhammad, ka ce ya kai Muhammad." Sai ya ce, "Me zan ce ya Muhammad?" Na ce akwai wani karatu a nan. Bari in ji ko akwai malaman tauhidi, banda manya-manyan malaman. Ta nan. Menene? Bai san gaibu ba. Sanin gaibu sai wa? Kuna da wannan a Zabarmanci, kuna da wannan karin magana? Me ake ce masa? Irkoy me? Ba kuse? Sanin gaibu sai wa? Sai Allah. A lokacin manzon Allah ya ce, "Me zan ce?" Ya ce, "Kul ya Muhammad, ka ce ya Muhammad, a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a, wa min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma yakhruju minha." Ya ce, "Wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairin ya Rahman." Wa ya kira? Saboda haka idan fitina ta cin maka, wa za ka kira? Idan ka kira manzon Allah, ka yi me? Ka yi shirka. Ka ji tauhidin? Ba fa cewa a'a, rabbi Allahu alladhi khalaqani shine tauhidi ba. A'a malam. Wannan me ka sani? Baki ka sani na tauhidi. Tantance waye hakikalin Allah, ka san waye shi. Ka san waye shi. Idan aka baka kyauta, sai ka ce Allah ya kai gaban annabi, kai mushriki ne. Me dalili? Saboda manzon Allah ba haka ya ce kai ba. Kar a maka kyauta a ce an baka kujerar umra, ce alhamdulillah, Allah ya kai gaban annabi, ya maka me da shi? Wai me manzon Allah ya ce maka? Idan abu ya faranta maka rai, me ya ce ka ce? Alhamdulillahi allazi bi ni'matihi. Waye roƙa wajen? Alhamdulillahi. Kaji? Allah ake kira a nan wajen. Idan abun bai maka ba, sai ka ce alhamdulillahi ala me? Ala kulli hal. Wa'annan su ne addu'o'i, su ne abubuwan da ake kira da suna tauhidi. Kuna ji? Idan abu ya same ka, ka manta ƙofar gidanka, ka manta a buɗe, aka shigo aka ma barna, kar ka fito ka ce Allah ya mantar da kai. Baka kyautata wa Allah zato ba. Me za ka ce? Ka ce shedan ya mantar da kai, amma Allah ya tunatar da ni. Kun fahimta? Wa'annan abubuwan suna nan suna yawo a bakinmu, dukkaninsu ba kaɗai ta Allah ba ne. Gyara ne na tauhidi, ka gyara tauhidinka. Ba a cewa Allah ya mantar da kai. Duk ayoyin Qur'ani, wa ma ansanihu illa shaytan an azkura. Haka ne? Fa ansahu shaytan zikra rabbi. Saboda shi Allah mantuwa baya cin masa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabillah, la yadullu rabbi wala yansa. Kun ji wannan? Wannan su ne tauhidin da ake faɗa din. Ba wai rabbi Allahu alladhi khalaqani wa rabbani bi ni'amihi. Wannan ɗanka ba sai ya koya maka. A'a, san wane ne Allah? Ba bakin tauhidi muke magana ba, ba bakin sa ba na rubutu. San alakar ka da Allah, waye shi? Ina fata an fahimta. Kana zaune, yana zaune kawai sai aka ce masa shagonsa ya kama da wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana zaune sai aka ce masa an sace abun hawansa. Sai ce me? Haka Allah ya nufa. Kun ji? Me ake cewa? Haka Allah ya nufa. Nufin Allah ne. Musiba ta jarrabawa ba ta alkhairi ba ta cin maka, ba son Allah ba ne wannan. Duk abin da yake sharri ne, sai ka ce haka Allah ya nufa. Abin da yake na alkhairi, kana zaune sai aka ce ta ai kuɗinka da ya makale ba a ganin nan ba, bank sun tsare ba kuɗi, da ka zo kana yawo ana cewa ne ya faɗa a kwata.
Kana tafiya kana jin ana kiran sunanka a gefen hanya. Ka san idan in kira yayi kira, kana da jari ya ƙare, Allah ya sauke. To in ba ka yi tawakkali da Allah ba, kana tafiya da ka dinga jin kamar mutane kiran sunanka suke yi ta ko ta ina. To kana zaune ko sai a ce maka gashi nan miliyon ɗinka ɗayan nan ya fito, ka zo ka karɓa. Sai ka ce, sai mu ce haka Allah ya so. An baka kujeran aikin hajji, haka Allah ya so. Gobara ya kama gidansa, haka Allah ya nufa. Ina fata fahimta. Wayannan abubuwan suna cikin abubuwan da ya kamata kowane musulmi ya kiyaye su. Suna yawo a bakinmu. Ba a cewa a bayar dan Allah, dan annabi, dan Allah ake roƙo. Ina fata an gane. Ba a ba da sadaka ka ce Allah ya kai gaban annabi. A'a, manzo Allah ya hana ka. Ba a yin canfi akan wani abu. A ce a su Zabarmawa sun canfi kaza, Hausawa sun canfi kaza, Yarbawa sun yi canfi akan kaza. In dai aka ji karan duji, to fitina za ta faru. Me sunan duji da Zabarmanci, mala? Tonni ko? To da kwatakwali ba? Ina kwatakwalawa suke? Kure ko? To a ce in an ji karan kure akwai fitina. Manzo shi ne duji ko? Manzo Allah ya ce man tatayyara faqad ashraka. Duk wanda yayi wani canfi ya zamo mushriki, yayi shirka. Saboda ka ba a canfi a shari'ar musulunci, ka san wannan. Ina fata an gane. Saboda haka al'ummar musulmi, abin da yake tabbatacce a musulunci shine dole abubuwan da suka shafi addininmu mu tsaya a kansu tsayuwan daka, mu san wane ne Allah. Kada mu dinga daidaita Allah da manzonsa a waje guda. A'a, manzon Allah ya yi faɗa da wannan. Shi yasa shi manzon Allah ba ya zo ne ya koma aboki wa Allah ba. Shi manzon Allah ba ɗan uwan Allah ba ne. Akwai mutumin da yana zaune, kace masa ba ni da Allah miƙo min wannan dan Allah, sai ce a'a, sai kaga yayi burus abunsa. Kana ce masa dan manzon Allah ka mun kaza, sai kaga ya tashi. To arne ne kai. Ka ji kenan? Kai ba musulmi ba ne, sai ka musulunta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba bautansa ake yi ba. Ya zo nan ne ya gwada darajan wa? Ya zo ne ya gwada darajan wa? Darajan Allah. Saboda haka shi yasa ya gaya mana duk abin da muka samu kanmu a ciki, wa za mu roƙa? Ya gwada mana mu roƙe shi? Wallahi ko ta sakan ɗaya babu inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa cewa a roƙe shi akan wani abu. Haɗa mu yake dawa da Allah. Shi yasa dole ka fahimci muna son manzon Allah saboda yana son Allah. Allah ya ɗauki soyayyen manzon Allah ne ya saka a zuciyarmu saboda muna son, saboda wane? Shi manzon Allah yana son Allah. Sai ka fahimci wannan. Ina ba ta fahimta. To saboda haka tauhidi yana nufin kaɗaitakan Allah subhanahu wa ta'ala da tsayuwa akan gaskiya. Da'awar tauhidi, akwai da yawa daga cikin wasu da suke ganin da'awa ce wacce bai kamata a bata muhimmanci ba. Sheikh Fauzan al-Fauzan yana cewa kullu da'watin la taqumu ala tauhid fa innaha da'watun fashila. Yace dukkanin wata da'awa da ka sani wacce ba a tsayawa a gaya wa mutane asalin waye Allah, ya ce to wallahi wannan da'awar da'awa ce ta aikin banza, ba da ta haifar da natija mai kyau ba. Me dalili? Yace dalili shine ga dukkanin wanda yake ganin cewa da'awar tauhidi kamar da'awa ce ta tada kura, karanta wa mutane su san wane ne Allah kamar da'awa ce ta tada hankali, ya ce to babu shakka wannan ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh yana faɗa ya ce yajibu an yufhama kaifa tuhaqqaqu da'wa fi hayatin nas. Yace ya kamata mutane su fahimta yaya za a yi a tabbatar da da'awa a cikin rayuwar mutane. Wa kaifa yad'u al-mar ila dinillahi azza wa jal. Dole ne mutum ya fahimta yaya za a yi kira zuwa ga addinin Allah. Wa an takuna da'watuhu ala wifqi al-islam sahih. Ya za a yi da'awarka ya zamo daidai yake da da'awa irin na al'umman da suka gabata, manzanni Kenan wanda zai gwada maka cewa da'awan musulunci, da'awa zuwa da kira zuwa ga tauhidi, ba babban riga ba ne, ba babban mota ba ne ba, tsayuwa ne akan gaskiya, istiqama ne. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatagaw innahu bima ta'maluna basir. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Saboda haka tsayuwa akan gaskiya, istiqama da samun daidaito, ba wai kuɗi da tarin motoci ba, ba shine da'awa ba. A'a, ba rigar sawa shine da'awa ba. Fastaqim kama umirta. Idan kuka duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo mana da musuluncin. Yau duk wani dakta, duk wani professor da zai haddace hadisai, ku zo ya tsaya a gaban ku ya zuba karatu, a ce wane ya san hadisi, wane ya san tauhidi, wane ya san qur'ani, wane ya san kaza, wane ya san hannunsa, wane yana jin yarurruka kaza. Allah madaukakin sarki ya bashi ilimin sa ne domin ya gwada wa mutane girman Allah a cikinsu. Kinan Allah na ba da ilimi wa al'umma ne domin su gwada wa mutane akwai Allah. Duk ilimin da ka tara, ka samu haddan hadisai 5,000 ko 10,000, ka sani Allah ya baka ne don ka gwada wa mutane girman Allah, ba don ka gwada mutane falalanka ba. To haka yake, idan kana da ilimi Allah ya baka dukiya, Allah ya baka ne domin ka gwada wa mutane girmansa. Ashe za a samu malami mai ɗumbin dukiya zai karantar ya gina addininsa. Bai kamata a samu malami mai macaccen zuciya ba. Da za ka faɗi hadisi ka fassara musu, suna duba rigar jikinka. Ka taɓa zama ka tambayi kanka, shi wanda ya faɗi hadisin rigunansa nawa ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an nawa ne account ɗinsa?